A daidai lokacin da ake ganin kamar zaɓen shekara ta 2027 zai zo babu wata adawa, kasancewar yadda kusan katafanan gwamnonin Najeriya gaba ɗayansu sun sauya sheƙa zuwa jam'iyyar APC. To amma fa ina, lissafin fa ya sauya. Akwai yiwuwar ma a yi adawa mai zafin da ba a taɓa ganin irinta ba. Lura da cewa jigajigan 'yan siyasa guda uku wanda suka kara da Bola Ahmed Tinubu a shekara ta 2023 gaba ɗayansu sun haɗe a wuri guda a jam'iyyar haɗaka ta ADC. Idan da a ce waɗannan mutum uku jigajigai waɗanda suka haɗa da Alhaji Atiku Abubakar, Peter Obi, Kwankwaso za su haɗa kai su haƙura su tsayar da mutum ɗaya, kuma a ce su iya maimaita kawo ƙuri'un da suka kawo a shekara ta 2023, to kafin ka yi aune, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya sha ƙasa. Idan za ku tuna, shugaba Tinubu dai ya ci zaɓe ne a shekara ta 2023 da ƙuri'u miliyan 8 da 'yan kai, yayin da Atiku Abubakar ya zo na biyu da ƙuri'u kusan miliyan 7, yayin da shi ma Peter Obi ya zo na uku da ƙuri'u sama da miliyan 6, yayin da kuma shi Kwankwason ya zo na huɗu da ƙuri'u sama da miliyan 1. Idan ka haɗa ƙuri'unsu su uku, zai baka ƙuri'u wajen miliyan 14. Kaga kusan ninkin na Bola Ahmed Tinubu kenan. Wannan kenan. Sannan jam'iyyar ADC ɗin kuma ta ci gaba da faɗi tashi domin neman goyon bayan al'ummar Najeriya da ma jigajigai a siyasar ta Najeriya, wanda a yanzu tana shirin yin wani babban kamu. Jam'iyyar za ta samu gwamnanta na farko. Nan da kuke gani wata tawaga ce ta musamman ta jam'iyyar ta ADC, wanda shugaban jam'iyyar ta ADC David Mark ya tura su zuwa jihar Bauchi ƙarƙashin jagorancin tsohon sakataren gwamnatin tarayya Babachir Lawal, inda suka ziyarci gwamnan jihar Bauchi Sanata Bala Abdulkadir Muhammad, kuma ya tarbe su a fadarsa a gidan gwamnatin ta jihar Bauchi. Babachir Lawal ɗin a jawabinsa da yau gwamnan Bauchi ya ce dalilin zuwansu sun zo ne domin su barbare shi, su gamsar da shi ya shiga jam'iyyar ta ADC.
We are here in Bauchi today at the instance of our national chairman, Senator David Mark, the national chairman of African Democratic Congress. Senator Mark sent us here because he's fully aware that the coming battle between us in 2020.
Ya ce mun zo nan Bauchi ne bisa aiken shugabanmu, shugaban jam'iyyarmu na ƙasa David Mark, inda ya turo mu domin neman haɗin kai. David Mark ya turo mu nan ne saboda sanin cewa za mu yi nasara ne kawai a filin dagan da ke gabanmu a shekara ta 2027 idan mun nemi haɗin kan duk wasu masu ruwa da tsaki da ke da kishin kawo sauyi da ci gaban al'ummar Najeriya. Mun sani cewa idan har muka yi kuskuren ƙyale waɗannan mutane suka ci zaɓe suka ci gaba da mulkinmu a shekara ta 2027, to wataƙila Najeriya ma ta iya rugujewa. Aikin ta'addanci zai iya gawurtan da ƙila za a iya bin mu har ɗakin kwananmu, ɗakin kwana bayan kwana ana mana kisan gilla. Tsoron kar haka ta faru sai sa David Mark ya turo mu domin neman haɗin kai da gwamnan jihar Bauchi, saboda mun san shi a matsayin babban sadauki, mayaƙi, mara tsoro, wanda zai ba da gagarumar gudumawa idan har ya shigo cikin wannan jam'iyya tamu ta ADC.
Seek to speak to the Kauran Bauchi to join the ADC because he's a noted fighter, he's a warrior, he's fearless, and his energies will contribute to what we already have in ADC. And so that's why we are here. We've had very fruitful discussions in a very friendly
Amsan da Ƙaura ya bayar wa tawagar ta nuna cewa ya aminta zai shiga jam'iyyar ta ADC, amma ya ce zai fitar da sanarwa a hukumance bayan ya kammala tuntuɓa da kuma shawarwari.
Here this morning with a delegation from the ADC headquarters, where my mentor, my boss, Senator David Mark is leading, and he has sent an olive leaf.
Ya ce yau da safen nan ina tare da wannan tawaga da mai gidana David Mark ya turo domin shiga jam'iyyar ADC. Gaskiyar magana, a matsayina na shugaba a jam'iyyar PDP, mun samu kanmu a cikin wata rikitata-rikitata da ta ƙi ci ta ƙi cinyewa. Na yi amfani da dabarbaru da dama wajen samun maslaha a jam'iyyarmu ta PDP.
Amma gaba ɗaya abin ya ci tura. Kasancewar haka, mukarrabai na ma suke ta matsa min lamba, wanda ya tilasta ni naɗa kwamitoci guda biyu, ɗaya a Abuja, ɗaya a nan Bauchi, waɗanda za su ba mu shawarwari na inda ya kamata mu dosa. Kwamitocin sun dudduba inda ya kamata mu shiga, har da APC ɗin ma. Amma gaskiyar magana, mun gano cewa ba za mu shiga jam'iyyar APC ba, saboda ba za mu je mu kai kanmu inda ba a san mu ba. Dole mu nemi wani waje a cikin jam'iyyun adawa, kuma bisa ga dukkan alamu jam'iyyar ADC ita za ta karɓe mu, ita tafi dacewa da tsarinmu.
To be a very enduring and of course luring and more acceptable platform by the people that are talking to me so far. But because I'm managing two constituencies, Bauchi and the Federal Federation, we will try, if we are doing something, we do well. If we are doing well, we have to come together with all the parties, all the interests in the PDP at the national and subnational level. And that's why our discussion has taken long. But really, we have told them we are amenable to joining them if certain things and conditions and negotiations are concluded, as well as other parties that we are looking for. But as of now, I think they are our preferred destination, but we have not concluded in a manner that we have to deepen stakeholding and collaboration so that we don't make mistakes.
To, mu je zuwa, ba a san maci tuwo ba dai sai miya ta ƙare. A jihar Kano ma ADC babban kamu ta sake, inda ta kama Dr. Yusuf Nasiru Gawuna, ɗan takarar gwamna a jam'iyyar APC a shekara ta 2023, yayin da ya haɗa kai da Kwankwaso, kuma har yi alkawarin cewa ma shi dai ba zai taɓa yaudaran Kwankwaso ba, kuma ba zai yi masa ƙarya ba.
Da aminci da amana da mutuntaka, wallahi, Your Excellency, ba a jar hula su. Wallahi, Your Excellency, a zuciya su. Na yi alkawarin ba zan ma karya ba, Your Excellency. Na yi alkawarin ba zan yi ma yaudara ba. Na san halinka, Your Excellency. Roƙon da zan yi na gaba shine a gare mu, saboda kai na san halinka, kuma zan faɗi labarin da ban taba faɗa ba, kuma kai wata ka manta da shi. Labarin shine, don Allah, don Annabi, mu guji annamimanci, mu guji gulma, mu guji tsegumi, mu guji haɗa fitina. Muna da shugaba wanda wallahi baya wannan. Zan ba ku wannan labarin kafin in sauka. Bayan ya mun kwamishina da wata 2, ƙarfe 2:30 na dare, sai mun forwarding wani text. Ya mun forwarding wani text. Ina buɗe text ɗin, ina gani, na gane mai text ɗin yake nufi. Na buga masa waya a lokacin a ruɗe, na ce, "Your Excellency," na ce, "wallahi this is a misunderstanding." Wannan kalma ta da na gaya mai kenan. Ya ce, "Na sani." Ya ce, "Saboda haka je ka ka kashe wutar." Wallahi wasu ne makusantansa a lokacin suka shirya mun tsiya, saboda watakila ba sa so in zauna a cikin council ɗinsa. Ya ce, "Je ka ka kashe wutar." Idan suna ji na yau, wallahi azimu sun san gaskiya na faɗi, kuma ban taɓa maganar da su ba. Ya ce, "Je ka kashe wutar." Daga wannan bai sake magana ba. Na je na kashe wutar, kuma ya tabbatar su ne suke ƙarya.